Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakan bai hana ta mamakin abin da yake mata ba. A zuciyarta ta ce, "Anya kuwa mutumin nan kanshi ɗaya kuwa?" Lokaci ɗaya bugun zuciyarsu ya ƙaru saboda yadda ƙirjinsu ya haɗe guri ɗaya. Tana cikin zancen zuci ta ji muryar shi cikin shegen salo da bata san yana da shi ba, ya ce, "Sannu my angel, ki riƙa yi min a hankali da jikinki, kin san bana son kina wahal da kanki saboda ke ɗin rayuwata ce. Ba don na zo a lokaci ɗaya da ya dace ba, ya kike tunanin za a yi?" Ya ƙarasa zancensa tare da kashe mata sexy eyes ɗinsa. Baki buɗe Intisar ke kallon fuskarsa ɗauke da tsananin mamaki. Ganin yadda ta yi ne ya sa shi gyara mata zama a ƙirjin shi, ya shiga caring ɗinta kamar ƙwai, yayin da gefe guda kuma yake sake mutsitstsike mata ƙafar ta. Ɓangaren Intisar ko ba abin da take sai al'ajabin abin da yake mata. Ganin ƙofa a buɗe ba kowa ne ya sa Zubi ta ce, "Yauwa Fina, mu shiga kawai ki bashi haƙuri. In akwai wani abu da kika yi masa, yayi haƙuri ya maida ki muƙamin ki. Ina ganin hakan zai fi, kuma a ganina wannan shine stage na farko da ya kamata mu bi domin sai muna haɗawa da kisa dan muna haɗa da kisa. Allah ma ya taimake mu, wannan makiyar yarinyar bata nan, komai zai zo mana da sauƙi. Mu wuce kawai, gobe na shawo kwalliya special domin na bashi haƙuri." Cike da zaƙuwa Zubi ta ce, "A'a, mu je yanzu." "To, tunda kin matsa mu shiga ɗin." Fina ta ƙarasa zancenta suka shiga cikin ofis ɗin. Sanƙarewa suka yi sakamakon ganin namijin duniya da Intisar yana caring ɗinta, ita ko ta yi wani luf a faffaɗan ƙirjinta kamar wata 'yar bebi, yayin da daga ƙasa kuma yake ƙara mutstsike mata ƙafa. Ɓangaren namijin duniya ko yayi kamar bai san da mutane a gurin ba. Hakan ba ƙaramin ƙara ɓata wa su Mima da suka yi mutuwar tsaye rai ba. Shi ko ɗan gogon ci gaba yayi da caring ɗin abarsa kamar wata matar shi. Saurin yin baya su Fina suka yi cikin tsananin ɓacin rai. Mima ma ta bi bayan su. Zuciyarta na tafarfasa ta buga musu ƙofa da ƙarfi. Mutsu mutsu take yi cike da tsananin ɓacin rai abin da ya mata a gaban mutane, yayin da wasu hawaye suka shiga sintiri a kumatunta. A zuciyarta ta shiga tunanin wane irin kallo mutane za su yi mata. Ƙin sakinta yayi, hakan ya sa ta ƙara lafewa a ƙirjin shi. Cikin ƙasaitaccen murmushi ya saki ganin yadda ta sakankance tare da lafewa a jikinsa. Hakan ya sa cikin mugunta ya hankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Ji kake tas ƙarar faɗuwar ƙarar ƙashin ƙafarta yayi ƙara, yayin da lokaci ɗaya ƙafar ta ƙure da zuƙi ga tsami da yayi. Cikin yanayin zafi tace, "Ouch!" Murmushin mugunta yayi a gadarance ya ce, "Matsa mun da wannan ƙazamin jiki naki da ya sha taɓawan ƴan bariki. Kin wani lafe a jikina kina pretending kamar wata ta Allah ne, bayan kuma a zuci ba haka kike ba. Ni kin wani ƙanƙame mun jiki kamar wata uwar mata. Me zan gani abu kamar ƙwan kurciya?" Ya ƙarasa zancensa tare da ƙara shan mur kamar ba shine yayi maganar ba. Wani ƙara haɗa fuska, wani ƙara haɗa rai yayi, ɗaga idanun nan da zai yi ido huɗu da su Ahmad da sun daɗe suna kallon ikon Allah abinka da miskilin mutum, sai wani irin basarwa kamar bai san abin da ke faruwa ba. Ya wuce ya zauna a saman akan kujerar ofis ɗinsa, ya shiga duba takardun da ke ajiye a saman tebul ɗin, ya jawo system ɗinsa da ke gefe ya shiga operating. Juyawa su Ahmad suka yi cikin sauri cikin sauri. Ɓangaren Intisar ko kasa motsi tayi saboda tsananin azabar da ƙafar take mata. Lokaci ɗaya hawaye suka wanke mata fuskarta. Cikin ofis ɗin ba abin da kake ji sai caccakar kukanta. Ɓangaren namijin duniya ko jin kukan yake yi har cikin ransa, ya rasa dalili. A zahiri sai ka ɗauka wani muhimmin aiki yake yi a system ɗin. A cikin zuciyarsa ko jin wani irin abu yake ji dangane da kukan da take yi. Ji yayi duk bai kyauta ba abin da yayi mata. A zuciyarsa ta shiga gaya masa, idan rahamar ka ce wani yayi mata haka zai ji daɗi? A zuciyarsa ya ce, ya ta bashi amsa cewa a'a. Wata zuciyar ta ce, "To ita me yasa kake mata haka?" Wata zuciyar ta ce, "Ka rabu da ita, ai rashin kunyar ta ce ta jawo mata, ta ci gaba da aikin ta kawai." Yana cikin wannan zancen zuci.
Ji sallamar Ahmad ba tare da ya ɗago ya kalle su ba ya ce, "Wa alaikum salam." Ya ƙarasa amsa musu tare da duba wani fayil ɗin da ke gabansa kamar da gaske. Wani ƙara haɗa rai dan kar su yi masa magana. Ganin hakan yasa su ma ba su bi ta kansa ba, suka nufi inda Intisar take. Cikin nuna ba su ga komai, ba su ga duk abin da ya faru ba, Adam ya ce, "Subhanallah, Aishatu, me ke faruwa? Me ya samu ƙafar ki haka? Naga duk ya kumbura. Abdallah, me ke faruwa da ita? Me ke faruwa ne haka da ita haka?" Ba tare da ya ɗago daga system ɗin da yake ba, kamar wanda yake wani abu mai mahimmanci ya ce, "Ka tambaye ta man, nima haka na ganta. Nima yadda ka ganta haka na ganta." Saurin juyawa Adam ya yi gun Intisar cike da takaicin amsar rainin hankali da abokin nasu ya bashi. Karon farko a rayuwarsu da suka ji tausayin ta. Cikin tausayin halin da take ciki Adam ya ce, "Me ya same ki, Aishatu?" Cikin tsiririyar murya da ke nuni da ta sha kuka ta ce, "Gurɗewa na yi, sir." Ta ƙarasa zancenta kuka na niyyar cin ƙarfinta yayin take jin wani mugun tsanarsa na ratsa zuciyarta. Ganin shi ya ji mata ciwo, amma shi ko a jikinsa. Sosai ta ba su tausayi. Cikin tsigar lallashi Ahmad ya ce, "Sannu kin ji, bara na kira Hauwa'u ta taimake ki sai mu kai ki asibiti. Na ga ƙafar ta ke kumbura, na ga ƙafar ta ƙara kumbura sosai." Cikin sanyin murya tace, "To sir, na gode." "Ba damu, ba komai." Nan ya shiga dialing number Hauwa'u, bugu ɗaya ta ɗauka. Cikin girmamawa tace, "Assalamu alaikum." "Alaikum salam, ki samu ni a ofis ɗin Abdallah." "To sir." Nan ya kashe wayar. Ko minti 10 ba a yi ba Hauwa'u ta yi knocking. Buɗe mata Adam ya yi haɗe da cewa, "Taimaka mata ki sa min ita a mota mu kai ta asibiti, na ga ƙafar tata ta ƙara kumbura take yi." Ta ƙarasa zancensa yana nuna mata inda Intisar take yashe. Sai lokacin ta lura da Intisar da ke faman kuka. Cikin tashin hankali ta nufi gunta tana cewa, "Me ya same ki, bestie?" Ko kasa magana Intisar ta yi, kuka na kubce mata, sai nuni take mata da ƙafarta. Sosai Hauwa'u ta tausayin halin da Aminu ta take cikin tashin hankali da ƙoƙarin taimaka mata. Kasa ɗaga ta tayi, hakan yasa Ahmad nufar wurin yana cewa, "Bara na taimaka miki." Bai ƙarasa zancen ba ya ji namijin duniya ya bangaje shi. Ransa a mugun ɓace yayi yayin da yake ta faman huci ya ce, "Muharramarka ce da zaka taɓa mata jiki? Meye alaƙarka da ita?" Cikin tsananin ɓacin rai ya nuna cikin ɓacin rai ya nufi gurin da Intisar take yashe tana kuka. Wani guntun tsaki yayi sannan ya sa tattausan hannunsa ya ɗauke ta kamar wata 'yar bebi ya wuce baki sake suka bi suke kallon sa har ya ɓace wa ganin su. Sauke numfashi ga baki ɗayansu suka yi. Adam ya kalli Ahmad, suka saki wani shu'umin murmushi wanda su kaɗai suka san ma'anarsa. Ahmad ya kalli Hauwa'u, gani yayi duk ta shiga damuwa, ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai mata. Na san asibiti zai kai ta, kya iya tafiya gida, ni shi ma ga iya tafiya gida. Na san shi ma idan sun dawo kai ta zai yi." "To sir." Nan ta ce ta fice tare da ta fice ta bar su. Ba abin da suke yi sai aikin murmushi. A ɓangaren namijin duniya ko, yana fita ya nufi wurin haɗaɗɗiyar Bugatti ɗinsa sabuwa dal da ita. Kafin ya ƙarasa, security ɗin suka buɗe masa ƙofar. Back seat ya ajiye ta. Jin yadda take kukan ne ya sa shi sakin wani irin dogon tsaki, ya juya ya nufi wurin direba. Security ɗin da ke niyyar shiga mazaunin direba ya dakatar da shi da hannu. "Ni zan je, ku zauna, ku zauna ku." "Okay sir." Nan security ɗin ya matsa ya shiga har ya fara tada motar, sai kuma ya kashe, yayi tsaki ya fita, ya zagaya inda take, ya sa da tattausan hannunsa ya ɗauke ta, ya buɗe gefen mai mazaunin banza ya saka ta. Ya zagaya ya shiga mazaunin direba, ya ja motar da gudu, ya cilla hancin motar kan titi. Shiru ne ya biyo a tsakaninsu, kowanne da abin da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Ita tana tunanin ita ko mai ta tsare wannan mutumin da har ya tsane ta haka. Shi kuma yana jin wani irin bai ji daɗi ganin yadda ta yi ƙasa da kanta tana shashshaƙar kuka. Ta wutsiyar idanu ya saci kallon ta, ganin yayi tana nan dai a yadda take. Sosai sosai ta basa tausayi, amma da ke miskilin gaske ne sai ya nuna bai ma damu da halin da take ciki ba, sai ma taɓe baki da ya riƙa yi. A haka har suka isa wani tanƙamemen asibiti na masu faɗa a ji a ƙasa mai suna A2. Bakin dangamemen parking space ɗin hospital ɗin yayi parking tare da juyawar da kansa ya kalle ta, tana nan dai a yadda take. Tsaki ya buɗe motar ya zagaya inda take. Ya ɗauke ta kamar wata 'yar bebi yayin da 'yan hospital ɗin sai basa respecting suke yi. Ya nufi wani room da ita, yana shiga haɗaɗɗen room ɗin ya kwantar da ita akan wani haɗaɗɗen sink bed wanda in kana kai sai ka ɗauka na gida ne, gidan ma wanda ya amsa sunan gida. Mamaki ne ya kama ta sai ta make gefe guda, kuma wani irin mahaukacin tsoron sa ne ya dirmiyar mata ganin irin aljannar duniyar wurin da take. Yana nan tsaye kanta sai ga wani doctor ya shigo. Bayan sun gaisa ya masa bayanin abin da ya same ta, amma bai ce mata shi ya ji mata ba. Nan ya shiga bata emergency care domin ƙafar ta ta kumbura sosai. Safinat suna fitowa daga ofis ɗin namijin duniya, Zubi ta dafe shafaffen ƙirjinta tare da kallon Safiya cikin tsananin ɓacin rai tace, Gaskiyar wannan tsinanniyar yarinyar anya an yi tambaɗaɗɗiya da ka gani daga gani sai dai in wurin boka ta je, banda haka ban ga abin da namijin duniya zai kalla a jikinta ba bare har yayi sha'awar aurenta. Muna ganin ta sai da kaji ashe har shanu ma sayarwa take yi. A ina? Faɗa min. Dama ƴar iskar yarinyar nan ta wuce duk inda kike tunani, domin ba Allah a tare da ita. Haka nan direct mu wuce gidan Umma mu tafi wurin bokan nan. Aiko dai ke ma kin ce wani abu domin abun nan gagarumi ne. Eh, eh mana, hatsabibiya ce yarinyar nan. Ga kuɗi na zo zan kai gidan dashi, mu tafi da su kawai, gobe na cire musu wani na kai musu. To mu je, amma fa yarinyar nan ko da an samu an ɓamɓare ta daga jikinsa a cikin wasa tunda ita ya fara runguma a cikin wasa tunda ita ya fara runguma kafin ke, amma dai nima zaki bani percentage ɗina dai ko? Gaskiya baki da haƙuri Zubi, kin san dai ai ba zan ƙi baki ba. Ungo, ai gaskiya ce na dai ji ɗin bani da haƙuri in dai akan kuɗi ne, gwara ki bani haƙƙina. A zuciye Safina ta danƙawa Zubi kuɗi tace, gashi sarkin zalama, na ji ɗin, koma me zaki ce ki ce in ki ce ɗin. Ina ganin kawai mu kira Umma ta fito titi mu haɗu ɗauke ta mu wuce kawai, ina ganin tafiyar za ta fi mana sauƙi. Uku kira ta da hanzari don Allah. Kamar yadda Zubi ta ce haka suka yi, suka kira Umma. Zubi na isa suna isa bakin layinsu suka ɗauke ta suka tafi. Umma, gaskiya ni na gaji da wannan ƙulayar da ta ƙulayar take, kin san ko irin son da nake yi wa mai jan kunnen nan kuwa da kike wani ƙi mai da hankalinki akan zancen. Ke fa Jamila, daɗina da ke rashin haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, in dai ina numfashi baki da wani namiji sai mai jan kunnen nan, domin yau ko gobe zan sa malam ya sa Zubairu mai jan kunne ya zo gaida shi, sai mu samu ƙafar saka maganin boka tsilu. Kai waye na fi ki son ki yi aure gidan Daura ko don in riƙa zuwa ina ɗan rago abin kaiwa bakin salati. Yanzu na ji duka. Ke dai abin da nake so da ke, ki ɗan je ki wanke min ɗan wanke-wanken can, domin yau wancan tsinanniyar yarinyar bata yi ba, ta tafi yawon ta zubar ɗin kin tashi ta tafi yawon ta zubar ɗinta. Kin tashi ta yi da ƙyar ta tashi tana zumbure-zumburen bakinta ta fito. Ɓangaren namijin duniya ko da doctor na gama gyara Intisar ƙafa cikin yanayin caring Dr. Shahid ya ce, Princess, gaskiya kina da dauriya, da wata ce da yanzu tana nan tana cika min ɗakin nan da ɓararrako. Wani sassanyen murmushi Intisar ta yi masa wanda ya yi mugun tafiya da zuciyar Dr. Shahid ya ce, na gode. Ba godiya Tsakaninmu, princess, ke dai kawai ki kula da shan maganin ki, insha Allahu nan da kwana 3 zaki ji ƙafar taki tayi saki. Ya ƙarasa zancensa yana sakar mata wani irin shu'umin murmushi. Murmushin ita ma ta mayar masa ita ma cikin tsiririn murya da ke tafiyar da zuciyar ɗa namiji tace, "Insha Allahu zan kiyaye." Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare ma namijin duniya maƙogwaro ganin yadda Intisar ke yi wa Dr. Shahir murmushi. Tsaki yayi a karo na uku sakamakon jin Dr. Shahir na niyyar ƙara jan Intisar da hira. Murya a ɗan daƙile cikin basarwa yake ƙasa Dr. Shahir da cewa, "Malam, kayi abin da ke gabanka, sorry sir." Nan doctor ɗin ya tsuke bakinsa saboda yana ɗagowa ya ga namijin duniya na jifansa da wani irin kallon kashedi ka shiga taitayinka. Bai ƙara cewa da Intisar komai ba. Ɓangaren Intisar ko wani irin ƙululun baƙin ciki ne ta ji ya shigar ita ko ta shige ta. Ita ko mai ta yi wa wannan mutumin da baya son ya ga wani ya raɓe ta, baya so ya ga wani yana nuna mata kulawa? Da tana farin ciki tana cikin tunanin ta ji muryarsa a ɗan daƙile yana cewa da Doctor, "Thank you." Saurin ɗagowa ta yi daga duniyar tunani da ta tafi, ta ji ƙamshin turarensa gab da ita. Waigowa ta yi ta gan shi bai fi saura taku 2 ba ya iso inda take ba. Saurin miƙewa ta yi duk da zafin da ƙafarta ke yi mata, ta haɗa girar sama da ƙasa dan kar ya taimaka mata, dan kar ya kai mata wargi. Ta shiga aika masa da hararar wutsiyar ido. Ta fara tafiya tana ɗingishi. Murmushin gefen baki ganin yadda ta wani irin haɗa rai ya bi bayan ta, ya riga ta zuwa gurin motar. Hakan ya sa shi yana isa ya buɗe mata murfin mota har ta shiga. Har ta yi niyyar wucewarta ta ga idanuwan mutane a gurin gabaki ɗaya ya dawo kansu. Hakan gefe guda kuma wata zuciya ta ce mata, ki shiga, har yanzu kina ƙarƙashin ikonsa tunda baku tashi daga wurin aiki ba. Hakan yasa ta jiki a sanye ta shiga, ya mayar ya rufe, ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ja suka bar wurin. Ya fita. Yana fita daga gate ɗin wurin ya cilla hancin motar shi titi, ya ware AC ɗin da ke motar, ya kunna karatun ƙira'ar Ƙur'ani mai girma. Muryar Sudais ke tashi a cikin motar, Suratul Muhammad. Ba tare da ƙara bi ta kanta ba ya shiga bin ƙira'ar da haɗaɗɗen muryar shi mai daɗin sauraro. Ɓangaren Intisar ko juyar da kanta tayi tana kallon titi. Hakan da tayi ne ya bashi damar ƙarewa fuskar ta kallo. Ɗan motsawa tayi, hakan ya sa shi saurin ɗauke kansa daga gare ta. Cikin nutsuwa yake tuƙi ganin hankalinsa ya karkata akan tuƙin. Ta ga ya nufi hanyar cikin gari da ita. Saurin kallonsa tayi ganin tayi ya wani irin kame kamar bai san mai take nufi ba. Sosai ranta ya kai ɓululuwar ɓaci da abubuwan da yake mata. Ta aro jarumta cikin tsiwa tace, "Malam, ajiye ni a nan." Yi yayi kamar ba da shi take ba. Hakan da yayi mata ba ƙaramin ƙara tunzura ta yayi ba. A harzuƙe tace, "Malam, ka ajiye ni a nan." Ƙara banza yayi da ita. A hakan yasa ta kai hannu cikin ɓacin rai zata murɗe handle ɗin motar cikin. Kafin ta ƙarasa ta ji ƙarar sa knock ɗinsa. Hakan yasa ta koma ta zauna tare da jinjina da jikin kujerar, ta lumshe oily eyes ɗinta cikin kwanciyar hankali. Ya ci gaba da tafiyarsa har ya isa wurin tanƙamemen mall mai suna Man of the World Shopping Malls da manya-manyan baƙi. Ƙarasa shiga wurin yayi tare da yin parking a ɗan ƙamemen parking space ɗin wurin yayi. Wurin yana daidaita parking ɗin ya ɗan saci kallonta, ganin yayi har bacci ya ɗauke ta. A hakan ya ji wani murmushi da bai shirya yin sa ba ya kubce masa. Ganin yadda ta dunƙule ne ya sa shi gane AC yayi mata yawa. Ya ɗan rage mata haɗe da kwantar mata da seat. Ya gyara mata kwanciyarta, ya buɗe ya fita, ya ƙara dasa lock ta waje, ya nufi cikin wurin. Bai jima da shiga ba ya juyo ya fito. Bayansa masu aikin wurin ne sanye da riguna da kaya niƙi-niƙi a bayansa. Danna key ɗin motar yayi har za su zuba a boot ya dakatar da su, ya musu nuni da Gidan baya. Cikin girmamawa suka zuba ya shiga motar ya ja, sai da suka yi tafiya mai nisa mai nisa. Rasa hanyar da zai bi ya kai ta gida ne ya saka shi juyawa ya kalli inda take. Gani yayi ta tashi, taɓe baki yayi haɗe da cewa, "Ina zan kai ki?" Ba tare da ta kalli inda yake ba tace, "Suleja, amma a titi zan sauka." Ba tare da ya tanka mata ba ya juyar da kansa ya ci gaba da tuƙinsa cikin kwanciyar hankali. Ya ƙara volume ya shiga bin karatun Ƙur'ani. Taɓe baki tayi a zuciyarta tace, "Ashe su wa'e an iya abin mutane." Jin muryarsa tayi kamar a mafarki ya ce, "Ke da wa kike magana?" Sai a lokacin ta gane a fili tayi maganar. Tsuke bakinta tayi har suka isa bakin titin kamar yadda tace da shi. Yayi fakin a gefen titi ba tare da ya kalle ta ba.